Fa da zafi zafinta, domin a har yanzu rikici ya ɓalle tsakanin Malam Nasiru El Rufai da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wani ɗan gwagwarmaya mai suna Dadiyata da aka sace a shekarar 2019, wanda kai tsaye Malam Nasiru El Rufai ya ce fa ku tuhumi gwamnatin jihar Kano da sa hannu a sace wannan bawan Allah. A har yanzu suna ganin cewa wannan surutan siyasa ne, amma dai ga da labari ya kasance. Na farko dai, waye ma Dadiyata? Dadiyata wani ɗan gwagwarmaya ne wanda ya ƙaurin suna a Twitter a shekarar 2019 da ya zuwa baya, wanda ɗan Kwankwasiya ne kuma babban ɗan adawa ne gwamnatin Baba Ganduje. To an ɗauke Dadiyata ne a ranar 2 ga watan August shekarar 2019. Ya dawo gida da motar shi BMW. Ya riga da ya shiga gida yana so ya kulle gate fa, sai wasu masu ɗauke da makamai suka tare shi. Suka nuna masa bindiga, suka tafi da shi a gaban matarsa. Wanda kamar wasa tun daga lokacin ba ƙara jin labarinsa. Shin 'yan ta'adda ne, shin jami'an tsaro ne? Sai a bakin Malam Nasir El-Rufai muke jin update ɗin ɗazu. A inda yake cewa fa shi wani Dadiyata ma da yake zaune a Kaduna bai ma san shi ba, domin a lokacin Dadiyata fa babban ɗan adawar gwamnatin Baba Ganduje ne kuma babban ɗan Kwankwasiya ne. Ko Malam Nasir El-Rufai fa ya ce wasu 'yan sanda aka turo tun daga jihar Kano suka kwamishe suka tafi da shi. Kuma ya ce wani ɗan sanda ne da aka tura Ekiti ya faɗi wannan bayanin da cewa da Kano aka turo su suka tafi da Dadiyata. A inda wani ɗan sanda ya ce fa da Kano aka turo su zo su tafi da shi, wanda indirectly yana so ya ce ne kamar da gwamnatin Baba Ganduje ne aka turo shi, domin yana sukan Baba Ganduje a lokacin. Baba Ganduje bai kasa a gwiwa wajen ba da martani. A inda yake cewa yayi tir kuma Allah ya wadarar da bayanan da Malam Nasir El Rufai a gidan jihar Bishop. Idan ba ku manta ba, ina ce muku Malam Nasir El Rufai zuwa ya gidan Arise TV ya interview ya faɗi wannan maganganun. Baba Ganduje ya ci gaba da cewa fa Malam Nasir El Rufai yana so a daina zargin shi ne fa yake so ya dora wani laifin, domin Dadiyata a garin Kaduna aka sace shi kuma a garin Kaduna yake da zama. Inda Baba Ganduje yake cewa fa shi ma fa Dadiyata yana so gwamnatin Kaduna ne a wannan lokacin. A yayin da yake da jami'an tsaro fa a je a bincike akan maganar da Malam Nasir El Rufai ya faɗa, kuma ya tabbatar da cewa shi a lokacin shi fa ba a kama kowa, duk akwai freedom of speech, wanda kai tsaye aka kawo maganar Mubarak Unique Pikin wanda aka ɗauke shi akan yayi maganganu akan kamar mata gwamna ne ko mene, I cannot remember the details. A taƙaice dai Baba Ganduje ya ce fa shi ma fa zai iya maka Malam Nasir El Rufai a kotu. A halin yanzu suna ganin cewa fa wannan abin maganar 'yan siyasa ce kawai, domin Malam Nasir El Rufai zai faɗa ne domin ya ɓata wa Ganduje karin shi, saboda shi dan APC ne, kamar dai shi ma yana ADC da sauransu dai, abin siyasa ne a taƙaice. Wasu suna ganin da cewa fa a akwai gravity a maganar Malam Nasir El Rufai, kamata ya aje a binciki Ganduje shi ma kuma a bincike shi akan wani zargin da ke yawo. Tamam, ba abin tambaya nan shine, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.